Zan zo Najeriya sai na ji ana cewa wai to gwamnonin wai ɗansu sun yi ƙungiya sun tafi Barna su je su ga wa'anda aka kashe su tausaya, sai aka ce to wai Jonathan ma shi ma ce shi ma a satin nan zai je. To kaga idan na gwamnonin nan dan Allah suka yi, to ya fi na wanda ya ce tun da sun je bari ya je. Yanzu wanda ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun dan Allah, da wanda ya ce tunda an yi ana saya shi ma bari a yi, ɗaya ne? To da wanda suka ce kai mutanen nan an markaɗe masu rai a Borno, a je a gansu a musu kyauta, suka yi karo-karo. Da wanda yake dukiyar ƙasa gaba ɗaya tana hannunsa aka shekara 4 ana markaɗansu, sai da ya ga an je tasu shi ma ya je. Ai ina ganin ta Turawa, the difference is clear. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a mu riƙa lura fa. Yanzu irin cutar da aka yi ake kai a Najeriya, kai ɗan siyasa ku riƙa tunani, dan Allah ku riƙa tunani. Billahi la ilaha illa huwa. Jama'a na cin ciki. Naira ɗin nan da kake gani, wani yau rabansa da ita kwana 5. Naira. To kuma har yanzu koma ya isa kuma a ce yau rabansa da ruwa da tuwo kwana 5. To kaga kenan jama'a, kowane lokaci taimako ya dace, ya kamata, akwai lada kai, amma yanzu watan taimakakeniya ya kama. Watan taimakakeniya ya kama. ‘Yan uwanmu na mutuwa da yunwa. La ilaha illa huwa, mutum yana musu ya je asibiti ya gani. Kaga mutum ya kai ya kawo yana ganin tsiyaki kawai. So da tun jiya bai ci ba, tun jiya bai sha ba. Kuma ba dan mu ne muka fi kowa talauci a duniya ba, dan bara ba a yi ruwan sama ba, ba dan ba mu da shugabanni ba, amma a gani na wato rashin cika alkawari ya shiga wannan guri, rashin tausayi ya shiga wannan guri, rashin riƙon amana ya shiga wannan guri. Ba da haka ba wannan wahala da babu ita. Ko ko jama'a, rashin ruwan sama ne Allah bai ruwan sama a Najeriya bara ba? Ko babu ƙasa mai dausayi a Najeriya? Ko ba mai zaɓen wakilan unguwa da wakilai na ainihin majalisar jihohi da wakilai na ainihin majalisar da ake kira ta dattijawa da ta dokoki da shugabannin ƙasa da ba yi ba ko an yi? Suna nan a ofisoshinsu ko ba sa nan? Su ma suna tafiya suna ganin tsiyaki ba su karya ba? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, ranar tashin alkiyama fa tana zuwa. Wallahi Allah zai wa kowa tambaya gwargwadon ikon da ya bashi. Ya kuma gidanta, wanda yake da abin da zai ba 'ya'yansa da matansa, kar ka je ka ɓoye kuɗi a daina girki a gidanka, 'ya'yanka da matanka gaba ɗaya sun karace. Ko yaya mura ta kama mutum sai ƙar dama yunwa ta riga ta rage aiki. Ko kuna tsammani duk wani ƙarfi da kake gani da lafiya, Bahaushe ya ce fa lafiya fa ta baka take shiga. Magana abinci da abin sha bai fito a wannan guri ba. To ya jama'a, fi sabilillahi, Allah fa ya ce wa ta'awanu.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma, bayan ya jero abubuwa na bayani, umarni da hani, ayoyi bayan ayoyi, ya zo wannan bagire sai ya ce wa ta'awan, kuma ya jama'a musulmi masu imani, ku yi taimakakeniya a cikin samun ka ya zama da rabon wani ma, a Cikin iliminka ya zama da rabon wani ma za ka karantar da wani. A cikin mulkinka ya zama akwai wata kariya da kuma za ka wa wani. Wata awanu, ku yi taimakakeniya, samartakan nan taka, tsofaffi su samu wani rabo wajen gudunmawar da za ka bayar. Don a anguwarku kuku 40 jiya kuka kwana ba ku yi bacci ba, don tsoho da tsohuwa ko dattijo da dattijuwa marasa lafiya, yara ƙanana su samu su yi bacci. To ba kai asara komai ba. Ranar lahira Allah zai baka lada, sai kowa ya taya ka murna. Eh mana, samartaka ka mai albarka ce. Samari masu taimakawa dattijawa, ‘ya'ya masu taimakawa iyaye, Allah ya muku albarka. Allah ya hana ku ganin bakin ciki, Allah ya ba ku aikin yi. Ya ku magidanta masu tausayawa matanku da ‘ya'yanku, Allah ya ciyar da tattalin arzikinku gaba. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya hana mu ganin bakin ciki na duniya da na lahira. Allah ya yi mana wannan damuwa da ake ciki.
Malam, kai ma Allah ya maka albarka.
Amin, Allah ya mana gaba ɗaya. Na gode. To kun gani ya jama'a, yanzu wato yaudara ba ta da kyau. Ana cutar da mutane da yaudara. A zo a tara ƙasa irin Najeriya, miliyoyin mutane, a ce wai tsakaninka da mai maka mulki, wai sai dai ya riƙa wani zaurance kamar rasa me yake faɗa. An ce an ba mu mulkin kai tun tafiyar Turawa 1960, yau ana 2000 da shekaru 13, wai har yanzu ba dama shugaban ƙasa a Najeriya yawa jama'ar ƙasa jawabi da Hausa, balle Hausawan ciki su ji. Ba dama ya yi da Yarabanci, balle Yarabawa su ji. Ba dama ya yi da Inyamuranci, balle Inyamurai su ji. Sai wai da harshen Ingila da aka ce an ba mu mulki, wai da nasu za mu yi, in mun ga dama mu ji, in mun ga dama kar mu ji. Da menene? Don a yaudari mutane, a yi cin duhu. Constitution ɗin ƙasa yaren Turai, jaridun ƙasa yaren Turai, ɗan sandanka a caji ofis yaren Turai, asibiti yaren Turai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka ba mu kyakkyawar mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Jama'a, mu koma ga Allah, Allah sai ya ba mu kyakkyawar mafita. Kai, cutar nan ta kai cuta. Ka duba gaskiya da yake tana da rana. Na tuna zuwa wa'azinmu na Abuja wancan. A cikin wa'azin da muka yi, na yi kira a buɗe jaridun Hausa don jama'a su ji me ake faɗa. Allah kuma ya sawa wannan kira albarka, mun samu su Aminiya, su ga sunan Leadership, waye-waye, ga duk ana yi. Dan Allah, da lokacin da jaridun ba sa mana magana da harshen mu da yanzu, wanne muka fi gane abin da ake faɗa? Yanzu ko? To Allah ya ƙara ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta domin sa, ya karɓa mana, ya ba mu lada, mu ci gajiyar ta tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahmar Allah. To an yi taro a Jami'ar Bayero, profesoci manya-manya, sai bana kai fahimta da wuya. Suka ce, kai jama'a, lokaci ya yi da za a fasarta kimiyya da fasaha da geography da kaza, a fasarta da Hausa, saboda 'ya'yanmu su san me ake nufi da ma'anar ilimi. Na ce, to bari mu muku ta Turawa a yanzu, you are welcome. Shekara kusan 20 muna bugawa, amma bana Allah ya sa an fara gane.
Wai a ce yanzu wai da harshenka ba za ka yi magana da ɗan uwanka ya ji ba, constitution ka ba ka ji. Dokokin ƙasar ku a rubuta ba ka ji. Wakilin da ka tura unguwa wai ba zai magana da harshen ku ba. Wanda yake ja harshensa daban, naku daban. A majalisar dattijai ba ku ji me aka ce ba. Saboda menene za a yi cin duhu? Billahi la ilaha illa huwa, wakilan da muke zaɓa ƴan uwanmu a Najeriya, da an ba su dama su tashi su yi bayani da harshen su a majalisar dattijai da ta dokoki, da abubuwan da aka gyara sun ninka na yanzu dubu. Haka ne? Wannan danne harshe cin duhu ne. Kuma wannan abin ya ci gaba. Jama'a, albishirinmu. Na je, nakan je ce to akwai wani abu da ake ce a zo a auna duk a sa kwamfuta a duba jiki a gani yaya lafiya da komai. Idan na je, likitan ƙarshe da yake duba ni shekara ba ɗaya ba ba biyu ba, sai ce alhamdulillahi ala salamatika. Muna yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da kai daga miyagun cututtuka, lafiyar ka garau. Bana da na je na aka gama sawa kwamfuta suka duba, suka ce to lafiyar ka lau, amma aiki ya ma yawa. Na ce to, da na zo gida da yake cikin iyalai na guda huɗu hajiyoyi, na je da ɗaya. Na ce an ce aiki ya ɗan yi mani yawa. Ta ce a sa ma faɗa ai. To kuna jin to ai ga abin da nake son gaya muku. Na dawo Madina, wato ina cikin hotel ɗin da na sauka, sai aka ce ga wa'yansu sun zo 'yan jaridu, ana gayyata ta zan je in yi jawabi, an buɗe wani gagarumin gidan rediyo na Hausa da zai watsa Hausa a duniya gaba ɗaya. Ana so in zo in yi karantarwar musulunci. Na ce na yarda. Da aka zo muka yi alkawari da su, sai ya zamanto sun ƙara awa guda, suka dawo. Na ce a na mun yi da ku an ƙara awa guda. Suka ce wallahi lokacin ne program ɗin su wani. Na ce to sai dai a sake sa wata rana, ba yau ba. Suka ce to yaushe da za ka kai a nan Madina? Na ce a ni kun ga gobe yanzu na Maka in Allah ya yarda. Suka ce to za mu zo Maka mu ɗauke ka, dama headquarter mu tana Jidda. Na ce to Allah ya kai mu. Na yarda. Suka zo da motoci aka ɗauke mu da ni da tawagata, don mu mun kai mu 10. Yawa, kun ga tara za su je, ta 10 kuma na gida. To muka zo aka ɗauke mu malam, aka je aka sa na yi program kuma aka mun tambayoyi sai da na yi awa 2 da rabi. Na ce to an ce maka aiki ya yawa, a gidan ba a zauna ba, a nan ba a zauna ba. Na ce ai duniya kenan. In dai aiki ya zama mai kyau ne, to mu runguma mai tayi, Allah ya datar da mu. To Hausa ta bunduma a Maka. Za a watsa